Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban yi sanya yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Amurka, Isra'ila da Iran a karo na 19. A wannan karan za mu tattauna game da nasarorin da Iran ta samu a cikin wannan yaƙin ta hanyar harba rokoki a sassa daban-daban na Isra'ila, wanda hakan ya haddasa rusau, mace-macen mutane. Allah kaɗai san adadin waɗanda suka mutu zuwa yau. Duk da yake mai magana da yawun wato Khatimul Anbiya na Iran wato ya fito ya faɗi wani adadi mai yawa cewa aƙalla Yahudawa mutum 200 ne suka mutu a yanzu, amma Isra'ila take ɓoyewa. Kamar da a cikin wannan shiri za mu gabatar muku da tsokacin Profesa Mansur Sokoto game da gushewar Isra'ila. Yana mai maimaita maganar da ya faɗa wato game da maganin Sheikh Ahmad Yasin cewa ƙarshen zai kama 2027 ne, duba da kasancewar ba sa mulki saboda shekaru 40, wato sukan yi mulkin shekaru 40, za su iya ginuwa misali shekaru 40 suna ginuwa, sannan bayan sun kafu za su iya ɓarnar su ta shekara 40, wato shekaru 80 kenan, abin da suke kira suna aqdu 80 ko la'anatu aqdi 80, wato tsinuwar wato me za a ce kamar gwamman shekaru zuwa shekaru 80, wanda ba su taɓa mulki sama da na shekaru 80 ba. Wanda tun a baya Professor Mansur Sokoto ya magana akan wannan, kuma yana cikin abubuwa da ake ta tattauna akai a cikin waɗannan shekarun, ko alamun gushewar su ne ya zo saboda yawaitar ɗagawar su, kamar da Allah subhanahu wataala ya kaurin cewa in sun yawaita yin hakan Allah zai aiko wanda zai wato da ake cewa ɗanɗana musu mugunyar azaba, kamar da Allah ya ce wa iz ta'azzana rabbuka la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamati man yasumuhum su'al azab. Ala ayi halin, ana hasashen alamun haka sun zo, duba da yanayin yadda Isra'ila a yau take fuskantar baƙaƙen har-hare daga Iran, abinda ba a taɓa zaton za ta fuskanta ba. Haka zalika wato rashin samun goyon bayan ƙasashe ga Amurka cikin yaƙin ta da Iran ya ba ƙara ba da alamar tambaya, anya ba lokacin da ya karato ba? Idan har Isra'ila za ta faɗi, wataƙila faɗuwarta zai haɗa da faɗuwar Amurka ne, domin wannan yaƙin ya jefa Amurka a cikin mawuyancin hali da tsananin matsalar tattalin arziki. Kamar da yaƙin Ukraine ya taɓa darajar Amurka, yaƙin Gaza ya taɓa darajar Amurka, yaƙin ta da Iran a yanzu ya ƙara taɓa darajarta. Akwai yiwuwar cewa wasu abubuwa manya-manya suna dab da faruwa a wannan duniyar. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Kamar yadda a shirin da ya gabata muka gabatar muku da rahotanni game da yadda Iran ta yi mummunar ɓarna ga Isra'ila ta hanyar kai hari a kudanci na Isra'ila, inda ta kai hari a yankin Dimona, yankin da yake ɗauke da nukiliyar Isra'ila, wanda aka ce harin ya yi mummunar ɓarna, ana zargin ma ya kashe masana nukiliya da dama na Isra'ila sakamakon wannan hari. A shirin da ya gabata daidai lokacin da muke magana mun ambaci cewa aƙalla mutum 40 ne Isra'ila ta sanar da fitarwa an raunata ko an kashe. Sai dai daga baya adadin ya hauhawa ya je 70, daga baya ƙara hauhawa har ya kai kusan mutum 100. Zuwa yanzu idan akwai waɗanda suka bar mutu asibiti, da yiwuwar adadin ya haura mutum 100 ya tafi adadi mai yawan gaske, duk ta dalilin harin Iran mafi muni a yankin Dimona da yankin Arad. Duka waɗannan yankuna sun haɗu da miyagun har-har. Duk da yake jiya bai magana akan yankin Arad ba, mun mai da hankali ne game da abin da ya faru a yankin Dimona, amma shi ma yankin an sami mummunar gobara da rusau da asarar rayuka. Iran ta tabbatar da cewa wannan martani ne game da harin da aka kai a Natanz, yankin nukiliyar ta wanda Amurka da wato Isra'ila suka kai, tare da lasa takobin cewa za ta ci gaba da kai masa hare-hare a wato tushen sansanonin sojin Amurka da ke Gabas ta Tsakiya, da rijiyoyin man fetur ɗinsu, da tankoki da ma'adanan man fetur ɗinsu, da kuma cibiyar nukiliyar Isra'ila idan aka ci gaba da kai mata hari a nata cibiyoyin. Wannan yana ba da saƙo a fili cewa Iran ta shirya, da ake cewa in ji Bahaushe, murucin kan dutse ce bata fito ba sai da ta shirya. Ta kuma taki dutse. Bahaushe na cewa duk wanda ka ji ya ce ai wasan jifa, dutse ya taka. To fa Iran Allah kaɗai san adadin duwatsun da ta taka. Ta ba wa duniya mamaki, ta ba wa Amurka cikakken mamaki. To kuma ba dai a safiyar yau Iran ɗin ta tashi da wasu miyagun har-hare wanda ta jefa zango ɗaiɗai har guda biyar na wato rokoki akan birnin Tel Aviv. Akwai wato tawaga ta biyar ta waɗannan rokoki ta yi wata mummunar ɓarna a ɗazu, ban san zuwa yanzu nawa suka ƙara harbawa ba, inda waɗannan rokoki na Iran suka faɗa yankin Ramat Gan da yankin Tikra da yankin Fatah, kuma sun yi mummunar ɓanna. A ƙididdigar da aka yi, aƙalla mutum 21 ne aka kashe da waɗanda aka raunata a wannan lokacin sakamakon waɗannan miyagun har-hare na Iran. Kamar yadda bayanai suka nuna, Iran ɗin ta yi amfani da rokokin MIRV Wato wasu samfuri ne na rokoki waɗanda suke da wato me ake cewa harshen damo a kansu a wajen ɓangaren warhead ɗinsu. Mun sha magana game da warhead, shine tsinin roka wanda yake kunshe da ababen fashewa. To ita wannan roka ta MIRV tana kunshe da wato sassa na devices masu fashewa masu harshen damo, waɗanda idan aka harba, aka saita inda aka saita, sai sun kusan zuwa inda aka saita su, sai su fashe. Bayan sun fashe, sai ainihin wannan roka ta riƙa fitar da ƙananan bamabamai inda za su watsu a sassarin samaniya su nufaci inda aka harba su. Amfanin wannan rokar shine rikita na'urar tsaron samaniya. Amfaninta shine ruɗa na'urar tsaro ta yadda idan an harba roka, kamar da kuka sani, wato na'urar tsaro tana jefa roka ta intercepting na wannan roka da aka harba, ƙarshe ta yi terminating ɗinta a sararin samaniya, ta lalata ta, sai ya zamanto sai dai wato me ake cewa gutsatsari ko baraguzai ko kuma tarkace na wannan roka shine zai iya faɗa wasu yankuna. To domin magance wannan matsalar ta aikin na'urorin tsaro, ta wannan rokar ta MIRV tana ainihin fasa bama-bamai ne, kuma ba ta jefa waɗannan bama-bamai daga nesa, sai ta zo kusa, wato tana yaudarar ita na'urar tsaron ne tunda za ta zaci cewa abu ɗaya ne, to ita ce wannan rokar, sai ta zo dab da dab bayan rokar, wato na'urar tsaro ta gama target ɗin guri guda, ita kuma sai ta baza bama-bamai a sassa daban-daban, sai su faɗa a gurare da dama. Kaga wannan shine aikin ita wannan roka ta MIRV. Sai kuma aiki na biyu shine yin rusau a sassa da dama, haddasa gobara a yankuna da dama, haddasa asarar rayuka masu yawan gaske. To irin wannan roka aka ce Iran ɗin ta yi amfani da ita ta harba akan birnin Tel Aviv. Hakan ce ta sa harin yayi tasiri, ya haddasa ɓanna mai munin gaske. Kamar yadda daga Lebanon su ma Hezbollah suka harba rokoki a yankin Karnet da ke arewacin Isra'ila. Su ma harin su yayi tasiri, ya haddasa gobara, ya yi rusau. Kamar da Isra'ila ta fitar da sanarwar cewa harin nasu ya ritsa da wani mutum guda ɗaya wanda ya mutu. A taƙaice da Hezbollah sun halaka Bayahude ɗaya a cikin wannan hari, daidai da abin da suka faɗa. Ba shakka masu ran ƙarfe in ka ji sun iya fitowa sun ce an kashe, to fa an kashe da yawa. Ba in son samu ne ma cewa za su yi an raunata kaɗai. To tunda suka haɗa da magana kashewa, to fa Allah kaɗai san nawa Hezbollah suka kashe a cikin wannan hari. Yana daga cikin muhimman abubuwa shine jawabin wato mai magana da yawun Khatimul Anbiya na wato dakarun kare juyin hali na Iran, inda ya fito ya faɗi manya-manyan gagaruman nasarorin da Iran ta samu a cikin wannan yaƙi tun daga jiya zuwa yau, wanda ya haɗa da kakkaɓo jirgin yaƙin Amurka, wanda ya ambaci cewa sun ci nasarar kakkaɓo wannan jirgi ne a jiya Asabar yayin da yake samame a ainihin samaniyar Tehran. Jami'an leƙen asirin su kamar da ce suna kan ganiyar aiki, suna kan bakansu na aiki, sai suka ainihin hango wannan jirgi, inda suka ci nasarar lalata wannan jirgi, suka sauko da shi ƙasa, suka harbo wannan jirgi. A tun ajiya mun faɗi cewa sun yunƙurin harbo jirgi, Isra'ila ta yi ƙoƙarin ɓoye hakan. To amma ƙarshe mun ji bayanin sai ya tabbatar da an harbo wannan jirgi. Haka zalika ya magana game da adadin mutanen da aka kashe. A cewar sa, bayan kai wannan hari da suka kai a kan wato Isra'ila, cikin 'yan awanni akalla mutum 200 ne suka mutu. Haka zalika ya tsokaci game da yankunan da suka kai wa hari, wanda sun hada da yankin Dimona da yankin Arad da yankin Kiryat Gat da yankin wato Beersheba da sauran yankuna da ke kudanci na Isra'ila, wanda harin ya ɓanna. A cewarsa, wannan hari ya kashe Yahudawa akalla mutum 200, duk da yake Isra'ila tana ɓoyewa. A cewarsa, ba fa mutum 200 daga farkon fara yaƙin ba, Yahudawa akalla tsakanin waɗanda aka kashe da waɗanda aka raunata, sai dai ya ambaci waɗanda aka kashe ne a farko, ya kai kimanin mutum 200 a hari ɗaya kaɗai. To idan muka haɗa daga farkon fara wannan yaƙi zuwa yanzu, Allah kaɗai san adadin Yahudan da suka sheƙa barzahu, amma dai ana ɓoyewa. Kamar da a cikin jawaban nasa ya yi gargaɗi cewa Iran ɗin in aka ci gaba da kai mata hare-hare ko kai hari akan cibiyar makaminta na nukiliya, ko kai hari akan makamashinta, ma'ana wato rijiyoyin man fetur ɗinta ko matatun man fetur, ita ma za ta ƙara azama wajen kai hari akan wato sansanoni na sojin Amurka da cibiyar nukiliyar Isra'ila, da kai hari a tsakiyar Isra'ila inda ba a taɓa zato ba. To yan masu kallo, Allah muku rahama, duka wannan kamar da muka ga muku yana nuna izzar Iran aka san abin da duniya ta zata. Sannan yana nuna mana karatowar gushewar mamaya, kamar yadda za mu ji cikakken bayani game da hakan daga jawabin Professor Mansur Sokoto game da wato daidai da abin da muka yi muku tsokaci a baya, cewa lissafi ya nuna mutanen lokaci ya karato, daidai da abin da aka sani a baya, kuma littattafan suka tabbatar da cewa ba sa wato haura waɗannan shekaru. Sun kira hakan da suna tsinuwa ce ta wato kan gabar shekaru 80 take faɗa musu. Bar mu saurari jawaban malam, Allah ya saka masa da alkhairi.
Na taɓa baku labarin Sheikh Ahmad Yasin lokacin da aka hira da shi a gidan talabijin na Al Jazeera 1998, sai ce daular Isra'ila za ta rushe a 2027. A 2027.
Shi kuma bayan wannan maganar da wajen shekara 5 suka kashe shi. Ya ce abin da ya sa ya ce 2027 shine su Banu Isra'ila galibin abin da Allah yake ɗora musu shine shekara 40, 40, 40 ne. Shi yasa tun farko da Allah ya ce fa innaha muharramatun alaihim, sai ya ce me? 40 sanata. Ya haramta musu garin shekara 40, saboda dukkan galibin wa'adinsu shekara 40 ne. Sai ya ce galibi shekara 40 ne idan za su riƙa tashi. Idan sun tashi su cika ɓarnansu shekara 40 sai su rushe. Ya ce shi yasa yake ganin cewa shekara 80 ne kaɗai Allah zai ɗiba musu don ba su taɓa wuce haka ba. Ya ce daularsu ta farko shekara 80 ta yi, ta zamanin Annabi Dawud, da shi da ɗansa da jikokin zuwa shekara 80 ta rushe. Daularsu ta biyu shekara 80 ta rushe. Ya ce to yanzu ne suka yi daula ta uku, ita kuma yanzu tana shekara nawa kenan? Yanzu in ka sa a cikin daga 1940, daga 1967 ko? Idan daga 1967 in ka ƙara shekara, daga 1947 in ka ƙara shekara 40 ya zama zuwa 1987, shekara 40, shekara 40 kenan. Daga 1987 kuma in za a ƙara shekara 40 shine zuwa nawa? Shine 2027. Sai ce to shekara 40 ɗinsu na farko ai lokacin suna tashi ne, ba su riga sun zama, sai daga 1987 sun gama cika lokacin tashi sai suka fara ɓarna. Ya ce yanzu lokacin ɓarnansu suke kaiwa zuwa ƙarshe, to suna kaiwa, ya ce 2027. Wannan maganar tasa a 2017 da ya wuce, ya zama saura shekara 10 kenan wa'adinsa ya cika abin da ya faɗa. Firaministan Isra'ila na yanzu, wane kenan? Benjamin Netanyahu. Sai ya ce, ina gani kamar ya kamata mu ɗauki duk shekara 100, saboda ba a taɓa yin lokacin da muka shekara 100 ba, shekara 80 muke yi. Kuna fahimta? Ya ce mu san duk yadda za mu yi mu shekara 100. Duk ƙoƙarinsu shine su yi breaking ɗin record ɗin baya su ƙara 20 a kai. Shi ma bai ce ba za su rushe ba. Sannan lokacin da Ehud Barak ya zo jawabi, wannan fa sun yi shi ne wato lokacin da suke murnar cika shekara 74, saura shekara 6 kenan wannan wa'adin ya cika. An yi wannan ne a 2021. Sai shi kuma da ya zo jawabinsa sai ya ce gaskiyar zance dukkan wanda ya karanta tarihinmu ya san ba ma wuce shekara 80. Ya ce kuma ni na san ba za mu wuce ba. Ya ce kar mu yaudari kanmu kuma kar mu yaudari 'ya'yanmu. Duk shirye-shiryen da za mu yi, mu gama shirye-shiryen da za mu yi, duk kuma ɓarnar da za mu yi, mu gama cin iya rabonmu. Amma mu sani in muka cika shekara 80, kamar yadda aka yi wa 'yan bayanmu tun annabawa suna da rai ma, ba mu taɓa wuce haka ba, ballantana yanzu. Wannan duk waɗanda suke da ilimi a cikinsu sun san haka. To wannan shi yasa irin waɗannan malamai na musulunci suke da ra'ayin cewa wannan maganar fa akwai ƙamshin gaskiya a cikinta. Allah shine mafi sani. Allah ya sa a je 2027 da mu, kuma Allah ya nuna mana rushewar daular Isra'ila. Ko a 2027 ko ba a 2027 ba, Allah ya nuna mana ɗaukakar musulunci da musulmi. Allah ya nuna mana wato ƙarshen sakamako mummuna akan waɗannan mutane saboda zaluncinsu da ɗagawarsu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa